وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga hiyayyen halitta Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kame da aka ji, ‘yan uwa musulmi, wadda mu ta yi magana akan abin da ya shafi bayan azumtar Ramadan da muka azumta watan da ya gabata, watan 9 ga kalandar musulunci. A yau muna cikin wata na 10 ga kalanda ta musulunci, shine watan sallah, watan Shawwal. ‘Yan uwa musulmi, kada mu zaci cewa Ramadan shi kaɗai ne lokacin da bawa zai kyautata ibadar shi, zai kyautata alaƙar shi tsakanin shi da mahaliccinsa. Ita rayuwa dukkaninta ta ɗan adam, rayuwa ibada ce wadda ake son mutum ya rayu yana mai bautata ma Allah subhanahu wata'ala da wannan rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya babawa. Ita ce babban jarin ɗan adam. Matuƙar rayuwar ta ƙare, to aikin ya riga ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa: "Idza mata ibn adam in qada amalahu." Idan ɗan adam ya mutu, aikinsa ya riga ya yanke. Kenan wannan rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya raya mu muke raye, wannan rayuwar ita ce kan dukiyarmu wadda za mu yi ƙoƙari mu ribanta da wannan rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya bamu, mu yi ƙoƙari mu yi guziri, mu saka ma asusunmu ta lahira guziri mai kyau na kyakkyawan aiki. Kada mu yadda wannan rayuwa ta kubuce muna ba tare da muna masu kyakkyawan aiki ba. ‘Yan uwa musulmi, kame da aka azumci Ramadan, aka yi ƙiyamun lail, aka yi sauran ibadodi, aka yi sadakoki, aka yi zikiri a cikin Ramadan, aka yi karatun Alƙur'ani, to dukkanin rayuwar ɗan adam tana buƙatar waɗannan abubuwan hatta a bayan Ramadan. Da haka kada mu yi watsi da abin da muka yi karatu ko kuma abubuwan da muka koya a cikin Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, Ramadan akwai darussa a cikinsa wanda ya kamata a ce mu lura, mu fahimta da waɗannan darussa. Ko ba komi dai akwai saba ma rayuwa da haƙuri a cikin Ramadan. Ga shi ga abinci, ga abubuwan shawa, amma aka hana ka cewa kada ka ci zuwa wani ɗan lokaci. Wannan an saba ma rayuwa da haƙuri. Da haka wannan hankulin mu ɗabi'antu da shi hatta a bayan Ramadan. Kuma daga cikin abin da za mu koya a ciki, wanda yake mai hali, in Ramadan ya kama, to yana tunanin sai ya ji abin da su ma mara hali suke ji. A cikin Ramadan aka ce kada ka ci ka sha ko da kana da abin, sai bayan faɗuwar rana, daga hitowar alfijir sai bayan faɗuwar rana. To ka yi tunani, akwai wani daga cikin bayan Allah, shi ma ba a cikin Ramadan ɗin ba, a'a, rayuwarsa bai da abin da zai ci ne ya ci so uku a rana bai da shi, abin da zai sha na abubuwan buƙatar rayuwa bai da su. Haka zai rayu, yake rayuwa, ya yini ya kwana, wani bai da abin da zai ci. Kenan Ramadan ya koya ma masu hali cewa wannan abin da talakawa suke ji, mara hali, su ma su tuna cewa wannan yunwar da za su ji ta daidai 'yan awanni, to akwai waɗanda su kuma haka rayuwarsu take, ba su mallaki abin da za su ci ba gaba ɗayan rayuwarsu. Wani bai da abin da zai ci sai ya fita ya nema, in ya neman babu tabbas ɗin ya samu. Kenan kai ma matsayinka na bawan Allah, kasancewa Allah subhanahu wataala da ya baka abin da za ka ci ka sha na wuninka ko kuma na rayuwarka falala ce daga Allah subhanahu wataala. Ka tuna akwai waɗansu bayan Allah waɗanda suke mabukata, to su ma a zan kawaiwayensu ana taimaka musu hatta a wajen Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Suratul Hijr yana cewa ka bautata ma Allah har sai mutuwa ta zo ta same ka. Kenan shi ɗan adam babu lokacin da za a ce a'a, ya ƙara ibada. Ƙara ibadarsa shine rayuwarsa ta fita. Amma matuƙar kana raye, To ana son ka yi ibada, ka bautata ma Allah, ka kaɗaita Allah subhanahu wataala da bauta, ka kaɗaita shi da ibada. Aka ce ɗan adam yana da gaba 360. Idan safiya ta waye, ana bin shi ibada kwatancin waɗannan gaɓoɓi nashi 360. Ka yi wannan, ka yi wannan. Aka ce in kana ganin ba za ka iya yin ibadodi nau'i nau'i har 360 ba a rana, to ka yi salatin duha raka'a biyu, sun isan ma madadin ibadodin da suke a kanka nau'i nau'i 360. Kenan kaga rayuwar ɗan adam koyaushe tana ƙunshe da ibada. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu sadar da ayyukan alkhairi da muka yi a cikin Ramadan. To har a wajen Ramadan mu zama mu sadar da ayyukan alkhairi da alkhairi, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi sadaka, abin da ya shafi zikiri, abin da ya shafi karatun Alkur'ani da sauran ibadodi. Saboda yana daga cikin alamar cewa mutum ya yi aiki an karɓe sa, ya biyo da kyakkyawa. In ya yi kyakkyawa, ya biyo da kyakkyawa. Amma wanda ya yi kyakkyawa ya biyo da mummuna, to alama ce cewa abin da ya gabatar a baya bai yi kyau ba. Kenan idan aka samu watan azumi ya wuce, mutum ya koma ga halin da yake, ya koma yana wata sharholiyarsa, yana saba ma Allah, to alama ce cewa ibada da ya gabatar a cikin Ramadan bata zamo karɓaɓɓiya ba. Amma abin da yake nuna cewa aikin da bawa ya yi a cikin Ramadan ya zama karɓaɓɓe, sai ya zama ka biyo da kyakkyawa ko a bayan Ramadan, ka ci gaba da kyawawan halaye, ka ci gaba da sadar da zumunta, ka ci gaba da karatun Alƙur'ani, ka ci gaba da sauran salloli da sauran ibadodi. Haka ake son bawa ya kasance. ‘Yan uwa musulmi, mu yi gaggawa ta ɓangaren ayyukan alkhairi kamin ajalinmu ya kama. Kowanne daga cikinmu akwai an ɗiba masa iyaka na rayuwarsa, adadin lokacin da zai rayu, shekarar da zai rayu. To akwai lokaci wanda Allah subhanahu wataala ya sanya mu komi lokaci. To wannan lokacin kamin ya zo, mu yi ƙoƙari mu ribanta da ainihin lokacin da Allah subhanahu wataala ya samu ke rayuwa a cikinsa. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ribanci abu biyar kamun abu biyar su same ku. Ku yi ƙoƙari ku ribanci da abubuwa guda biyar kamun abu biyar su zo su same ku. Abu biyar ne waɗanda su kuma suna da kishiyoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙuruciya, rayuwar da Allah subhanahu wataala ya baka, kana matashi, kana jin ƙarfi, duk abin da aka tashi ba a shakkar cewa wani yana iyawa. Lokacin da kake da kazar-kazar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ribantu da ƙuruciyarka kamin tsufa ya kama ka, kamin tsufa ya kama. Saboda duk wanda ya rayu, in bai mutu ba, tsufa zai iske shi. Da haka kamar da Hausawa suke da karin magana cewa mutuwa ta ce, ai tsufa ce, mutuwa ta yi gaggawa. Ya ce ma mutuwa, ya ce ki ƙyale ni tsufa, ya ce ta ƙyale mutum raye, tsufa ya zo ya kama shi tun yana iya hituwa ya zama bai iya hituwa. Kenan ko da mutum ya manta da cewa bayan ita ƙuruciyar, kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tuno da mutuwa da kuma tsufa, waskurul mauta wal bila, ku tuna da mutuwa da kuma tsufa, cewa duk abin da kake yi wata rana fa za ka mutu, sai ka tuna akwai mutuwa, sai ka dakata. Duk abin da kake yi mara kyau, ka tuna akwai wata rana da za ka tsufa, wasu abubuwan da haka yi yanzu baka isa ka yi ba, ko da ma an baka damar, babu damar, ko akwai abin yi yanzu babu hali, saboda ƙarfi babu shi, ƙasusuwa sun yi rauni, ya zo wani abun ma sai an zo an kawo ma shi, labari ma sai an zo an iske ka a zamne an baka shi. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ribanta da ƙuruciyar da Allah subhanahu wataala ya ba mu kamin tsufa ya kama. Shekarun ƙuruciya aka ce shekara 40, daga 40 abin da ya ɗora sama, to shekarun ƙuruciya sun ƙare. Kuma shine daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala, mafi yawan annabawan da Allah yake aikowa yana aiko su ne bayan shekara 40. Bayan dai sauran annabawan da aka ba su annabta tun suna ƙanana, irin Annabi Isa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi ƙoƙari ku ribanta da lafiyar da Allah subhanahu wataala ya ba ku kafin kamun rashin lafiya.
Mu yi ƙoƙari mu ribanci lafiyar kamin kishiyar lafiya ya zo ya same mu. Haka ma mu yi ƙoƙari mu ribanci wadata wadda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu kamin ainihin talauci ya zo. Ita dukiya tana da mataki guda biyu: ko ta ƙare ta bakka, ko ka mutu ka batta. Ai ba wuce haka ba. Haka ma dama wadda Allah subhanahu wataala yake ba ɗan adam, mu yi ƙoƙari mu ribanta da daman nan da Allah subhanahu wataala yake ba mu kamun rashin dama ya zo ya same mu. So da dama wani yake samun damar da ya yi wani aikin alkhairi, amma ina, bai yi amfani da dama ce ba, ga dama ta kubci, yanzu ba abin da ya rage gare shi in ba cizon yatsa ba, sai da na sani, da na sanin da kuma akwai dama a gyara in akwai hali. Saboda duk abin da mutum zai yi, matuƙar da yana raye, akwai dama na ya gyara. Da na sanin da baya da kyau shine da na sanin da mutum zai yi bayan lokacin da ya ga mala'iku sun fara sauka gare shi, zai ce, "Ya Allah, a jinkirta masa." Wannan da na sanin baya da amfani. Da da na sanin da ɗan adam zai yi bayan tashi rana alƙiyama, shi da da na sanin da a ce bai yi ba, shi ma wannan da na sanin bai da amfani. Amma da na sanin kana raye, to lokacin da ka samu damar yin abu, ka yi ƙoƙari ka ribanta da damar da Allah subhanahu wataala ya baka. Kakkai da damar nan ta kubuce ma ba tare da kayi wani aikin alkhairi ba. So da dama mutane muna sakaci da damar da Allah subhanahu wataala yake ba mu, sai ga dama ta samu, amma ina, wasu ba su amfani da damar su. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai ƙoƙari ka ribanci rayuwar da Allah subhanahu wataala ya baka kamin mutuwa ta zo. Rayuwa wadda ita ce babban jarin da ɗan adam yake da shi ne ya tashi shi kyawawan aiki. Ba wanda yake ganin sakacin mai rai sai wanda ya mutu. Ya gada za a ce a bashi dama ya raka'a biyu, to amma yanzu ina? Amma ga masu rayuwa, Allah subhanahu wataala ya kore musu rayuwa, ga lahiya, amma sun kasa yi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa raka'atan al-fajr waɗanda ake yi kafin a sallaci subahin ta hi duniya da abin da yake cikinta. To ka daidai ka samu kai raka'a biyu, shi wani yana ce yana nema bai samu daman ba, amma kai ga rayuwa Allah subhanahu wataala ya baka, kai ƙoƙari ka ribanta da wannan rayuwar kafin mutuwa ta zo ta same ka. Wani malami yake cewa samaniyatul labudda lil mar'i an yura, yake cewa sururun sururun wa huzunun, yake cewa samaniyatul labudda lil mar'i an yura, yake cewa sururun wa huzunun wa ijtima'u wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqamun wa afiya. Abu takwas bai da za a yi dan adam rayuwar shi sai ya haɗu da su. Sururun, farin ciki, wata rana kana cikin farin ciki, wa huzunun, sai bakin ciki. Diyar dan adam yake bai da wama cikin abu ɗaya. Yake cewa washtima'u wa furqatin, sannan akwai haɗuwa, sannan akwai rabuwa. Kana zamne da mutum, ko dai rabuwa ta har abada ta zo ta shiga tsakaninka da shi, ko kuma rabuwa ta wani ɗan lokaci. Wa usrun wa yusrun, sannan.